الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna tare da ba'adin sashen 'yan uwa ne a wannan rana ta yau, ita ce yawmal hajjil akbari, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzan Allah: wa adanun min Allah wa rasulihi ila nasi yawmal hajjil akbari anna Allah bari'un minal mushrikina, har zuwa ƙarshe. Eh, za mu tsaya da kare mana. So kamar yadda mutane suke gani ta haka, wannan shine yawmal hajjil akbari. Bayan mutane sun je sun kwana a Arfa, an gangaro Mina, an kwana kai a Muzdalifa. To bayan an yi sallah a Muzdalifa ake baro za a je a yi jifar jamra a yau, wacce ake ce mata wato jamra babba kenan. So daga zaman da aka yi a Arfa, bayan an gama, nan ne inda Allah yake cewa: fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'aril haram. To mash'aril haram shine Muzdalifa da mutane suke kwana, su ne summa afidu min haythu afada nasu. Sannan daga nan ne za a gangaro a taho inda mutane suke gangarowa. Wannan kamar yadda masu gani suke iya gani, hanya ce ƙwaya ɗaya daga cikin hanyoyin da mutane suke biya su je su yi jifa. To in wannan abu ya tunatar da mutum wani abu, ba zai tunatar da kai wani abu ba face alƙiyama da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa a yawma idin yattabi'una da'iya. Farko Allah cewa wa yas'alunaka 'anil jibali, suna tambaye ka dangane da duwatsun duniya, sai ce faqul yansifuha rabbi nasfa, kace Ubangiji na zai sheke su shekewa. Mutumin da bai zauna a garin Makka, abin da Allah ke magana na kafa hujja da duwatsu, ya ce wa alqaina fil ardi rawasiya, mun jefa manya-manyan duwatsu ga ƙasa, wanda ga su can duwatsun mutum yana iya ganin su. Bari mai zomi. Wannan kaɗai daga cikin manya-manyan duwatsu kenan da ke cikin garin Makka. Naka yana daga cikin dalilan da ya sa za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat. Da sai Allah ya ce duka waɗannan duwatsun zai sheƙe su sheƙewa. Fa yadharuha qa'an, Allah zai bar ƙasa ta zaman tofako, la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga tudu ko gangara ba. Ma'ana duniyar ta expire, kowa ya riga ya tashi, duk abin da ake rigima a kansa na duniyar Allah ya kawo ƙarshen sa. Sai ya ce yawma idin, rana ce da yattabi'una da'iya, mai kira zai kira, zai ce a zo gaban Allah amsa kira. La iwajala, ba wanda ya isa ya karkace ya ce ba zai ji amsa wannan kiran na Allah ba. Wa khashi'atil aswatu lirrahmani, ranan zaka ji sautin mutane ya kankan da kai zuwa ga Allah mai rahama. Fala tasma'u illa hamsa, baka jin motsin tafiyar komai sai kafafun mutane. Za a ji a amsa kiran da Allah ya yi dan a yi wa mutane hisabi akan abin da kowa ya yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da za mu yi na daidai a rayuwarmu ya fi daidai, ya fi na kurakuran yawa, na kurakuran kuma Allah ya yafe mana. Tare da ni akwai ‘yan uwa, akwai ɗan uwa Malam Ahmad Suleiman.
Assalamu alaikum
daga birnin tarayya Abuja.
Yawwa. Starlight Travels and Tours, Abuja.
Ga ɗan uwa Malam Ahmad Alkullata, shi ma ɗaya daga cikin bayan Allah da Allah ya haɗa mu da su a wannan tawagar. Ga bayan Allah daga Bauchi, ga ɗan uwa
Deputy Director Sanata Shehu
Yawwa, algafata malam ba.
Muhammad Bala, Zonal Youth Leader.
Malam fa. To muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu, sannan kuma har yanzu muna roƙon mutane cewa kar su manta da yanayin da ƙasarmu take ciki. Muna nan muna jin labarai marasa daɗi, to ba kuma wanda zai iya wato yayi abin da ake ganin ya sauka na matsala in ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ilahum ma Allah. So nan kamar yadda mutane suke gani, za a je a yi jifan jamra babba a yau. Nan ita ce Mina da mutane suke jin ana Mina, don wani in kana maganar Mina bai san ta ko'ina ba sai ta Neja. To ba Mina ta Neja ba, Mina ta ƙasar Makka, inda annabi yake zuwa ya zauna a munasaba ta aikin hajji. Nan mutane da ake gani maza ne da mata, za a je a yi jifan jamra babba. Yadda kuka ga mutane da fararen kaya haka haka za a tashi gaban Allah a je a tsaya, ba mai riga ba mai wando. Yadda mutum izo wa Allah duniya haka zai tashi ya je gaban Allah ya tsaya. Shine wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum. Duk abin da muka wadata ku da shi na ni'ima kun bar shi wara a zuhurikum, a can bayan bayan ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. So in an je an yi jifar jamra babba, eh Allahu
Lokacin da yake yaro baya rasa sallah.
Ya gaskiya ne.
Ina ga
Kamar yadda wani magabaci bayan shekaru sun ji aka ga yayi tsalle, aka ce aka yi haka, ya ce gaɓoɓi ne muka tsare su a lokacin da ya dace, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana su a lokacin da ya dace. Saboda Allah,
Balarabe bai sakewa.
saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani da kuma ainihin wato aiki mai kyau. Saboda haka halin da ƙasarmu take ciki, mutane a ci gaba da yin addu'a da neman mafita wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan mu kanmu mu yi ƙoƙari wajen gyara wasu ɗabi'unmu da kuma wasu halayenmu. Kada mutane su ɗauka cewa haka kawai Allah ke kawo mutane canji daga ni'ima zuwa azaba, su babu sababin canzawar daga gurinsu. Allah ka sa mu zama mabuɗi na alkhairi a duk inda muke, mu zama makulli na sharri. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.